Kwanakin nan ku diba yadda suka riƙa haskota da ɗan bidinan mai, suka riƙa haskota duk tasha sai da suka gama ta. Amma ko a jikin ku, ku ba kusan duniya ta waye ba, wannan abin da kuke yi ƙasƙanci ne, hauka ne wannan. To muna so mu gani hukuncin da za ku ɗauka a 'yan uwanmu na Libya, wannan asarar da suka yi da kishin da aka musu na ba gaira ba dalili. Ba a ce su tattara kayan su ba su bar ƙasar ƙasa ƙasa a kasuwa ko na a'a, direct aka zo aka hau kishin su da kayan su babu gaira babu dalili. Muna jiran kuma sai.
Ku saurari saƙon da ministirkin harkokin wajen Nijar, wato da cewa Bakary Yaou Sangare, ya ba da zuwa ga
Bakary Yaou Sangare ya ce ku yi ta kanku. Wannan ni shaida ne baki da baki a Egypt. Da ni da Tonton Bakary Yaou Sangare muka mushi neman mai da 'yan Nijar gida. Ya ce su suka ga dama suka yi to su koma su in ta cije musu, su suka sani, ba ruwan hukuma da su. Tonton Bakary Yaou Sangare yanzu da nake muku magana yana New York cikin climatiseur yana ɗaukar hoto, babu ruwan shi, ba abun da ya dame shi To mi ta kanmu, mi ta kanmu, mu ɗauki nasiha.
daga cikin saƙon da Ministirkin harkokin waje, Allah ya ƙara lafiya kuma Allah ya daɗa girma. Muna godiya sosai da wannan saƙon da kuka ba da aka kawo mana kuma muka san cikin halin da muke. Mun gode sosai. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya kuma Allah ya ba ku iko riƙe mulkin ku. Mu kuma Allah ya tsare mu, Allah ya tsare wa mu, Allah ya tsare dukan 'yan Nijar.